أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin naku na Barka da Shan Ruwa. Shiri ne da yake zuwa muku daga gidan wannan TV na Alwilaya TV Hausa. Muna yi muku barka da shan ruwa da fatan kun sha ruwa lafiya. To, kamar kullum dai muna tare da wasu sababbin baƙin namu a cikin wannan dare, da fatan za ku kasance tare da mu. Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, zan juya gare su in musu sallama tare da barka da shan ruwa. Malama, assalamu alaikum, barkanku da shigowa da fatan kun sha ruwa lafiya.
Barkanmu dai, fatan kuma kun sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah. To malam, barkanku da shigowa, muna muku barka da shan ruwa da fatan kun zo lafiya.
Yawwa, sannun ku, muma muna murna, muna muku barka da shan ruwa da fatan an sha ruwa lafiya.
To muna lafiya ƙalau, alhamdulillah. To muna godiya. To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda ko da yaushe akwai maudu'in da za mu tattauna, yau ma muna ɗauke da wani maudu'i mai matuƙar muhimmanci wanda ga baki ɗayan mu ya shafe mu ne a rayuwa ga baki ɗaya, shine batun social media. Idan muka ce social media, za mu iya cewa wata duniya ce wacce ta haɗa mutane kala-kala, wacce da wannan hanya ce ta hanyar intanet ake amfani da ita wajen samun alaƙa ko kuma samun ittisalat tsakanin wannan mutum da wannan mutum, wanda za mu iya cewa gabaki ɗaya abu ne wanda ya haɗe duniya, wanda ta ɓangaren inda za mu iya shiga, za mu shiga ta site ne, ta kuma wasu application ne da sauransu, wanda idan muka duba za mu iya cewa ya zama abu ne juzu'i na rayuwar ɗan adam, wanda kowane mutum yanzu a duniya ba za mu iya cewa ana amfani da wannan abun. To amfanin social media, idan muka duba, kowane abu yana da amfani kuma yana da rashin amfani, wanda amfanin nasa wataran za mu iya ganin cewa ya fi rashin amfaninsa yawa. To da fatan dai za ku kasance tare da mu kafin mu cikin da fatan za ku kasance tare da mu cikin wannan shiri na wannan dare. To zan juya da baƙin mu ji wace irin shawarwari da kuma irin gudunmawa za su ba mu akan wannan shi wannan maudu'in da za mu tattauna. To malam, barkanku da wannan lokaci, muna ƙara yi muku barka da shan ruwa. To malam, zan fara da ku insha Allah. Malam, bat kamar yadda na yi wa masu kallo bayani kan cewa yau za mu tattauna ne akan batun social media. To za mu ɗan so mu ji irin wani irin amfani ita social media take da shi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda mai gabatarwa ta yi bayani cewa social media wata duniya ce, sabuwar duniya wadda mutane suke iya samun alaƙa da juna.
Sosai.
Duniya ce wadda mutum zai iya yin ittisali da wani mutum, zai iya samun gina alaƙa tsakanin shi da wasu mutane, ɗaiɗaikun mutane da kuma wasu al'ummu daban-daban a faɗin duniya ba tare da ya je inda suke ko sun zo inda shi yake ba.
Sosai. Haka.
Wannan mun kira ta cewa sabuwar duniya ce saboda a da babu wannan hanyoyin sadarwa ɗin.
Haka.
Amma yanzu samuwar social media ya sa mutum yana samun damar sadarwa da mutane daban-daban masu yawa, wannan a da irin wannan damar babu ita.
Sosai.
To tun da ɗan adam dama rayuwar shi ta ginu ne akan yin alaƙa da ɗan uwan shi ɗan adam, yin alaƙa da sauran al'ummu tsakaninsu, wannan al'umma da wannan al'umma. Ɗan adam a ɗabi'ar shi wani mawjud ne wanda yake ijtima'i, wanda shi ba zai iya rayuwa shi shi kaɗai ba.
Sosai.
To yin rayuwa tare da wani kuma yana nufin ka fito da wani abu da ke cikin tunaninka ka miƙa mishi, shi ma ya ɗauko wani tunanin shi ya miƙa maka.
Haka.
Ko kuma wani abu nake a wajenka yake ba a cikinka yake ba, amma yana da alaƙa da rayuwarka.
Haka.
Kana so ka bayyana wani abu dangane da shi wannan abu, ra'ayinka akan wannan abu ko buƙatunka akan wannan abu.
Sosai.
To hanyoyin da ake bi a bayyana waɗannan abubuwan na da da nan sun sha bamban. Da kawai hanyoyi ne da muke da su irin na alamul khariji. To amma yanzu sai aka samu wasu hanyoyin. Saboda haka to yanzu kenan wannan sadarwar zai zama ta bunƙasa kenan fiye da da.
Haka.
To kuma gwargwadon bunƙasar hanyoyin sadarwa ɗin, gwargwadon amfanin da yake cikinta.
Haka.
Duk da cewa ita hanyar akan kanta ba za mu iya ce mata tana da kyau ko tana da muni ba. Amfani da ita shine zai zama ko mai kyau ko mara kyau. Wani lokacin mutum Kamar za mu ce abu ne da yake da kaifi biyu.
Mm.
Misali lokacin da ka ɗauki wuƙa ka ba mutum, ya ga dama ya yanka albasa, ya ga dama kuma ya je wani abun da na ba daidai ba da ita.
Mm. Mm.
To haka ita ma social media take. Ita akan kanta ba mai cewa aba ce mai kyau ko mai muni.
Mm.
Amfani da ita shine yake da kyau ko kuma yake da muni.
Eh. Sosai. To malam, muna godiya sosai. Allah ya saka da alheri da wannan bayani da aka yi mana. Sannan malam, ɗan ƙarin bayani akan abin da kuka yi magana. Za mu ga ɗaya daga cikin amfaninta wanda a da za mu kan cewa ƙasashe da ƙasashe suna buƙatar su samu alaƙa da juna domin samun ci gaban ƙasa, ko ba haka ba? Misali yanzu a ce wannan shugaban ƙasa da wannan shugaban ƙasa suna son su haɗa alaƙa domin samar da wani abu da shigo da wani abu, ko kuma su ma su ɗauka su siyar da shi na ƙasashen su domin su samu ci gaba a rayuwarsu. Wanda za mu ga a da ba zai iya yiwuwa in ma akwai shi, amma hanya ce mafi wahala da ake iya isar da wannan saƙon. Amma yanzu ta hanyar social media za mu ga kan cewa a lokaci ɗan kaɗan wanda ba tare da kashe wasu maƙudan kuɗi ba, ba tare da wani ɓata lokaci ba, za a samu wannan alaƙa kuma ta haƙƙaƙa, a samu ci gaba a ƙasa. Sannan kuma ɗaya daga cikin ita amfanin social media ɗin ko za mu iya ɗaukan cewa ana samun wasu ittila'at, wasu bayanai cikin sauƙi, wanda idan muka duba za mu kan cewa yanzu misali mutum yana neman littafi, ko yana neman wasu maƙalat, ko yana neman wani ƙarin bayani akan wani dai maudu'i, ko za mu ga cikin ɗan yin click kaɗan akan wani site, ko za mu ga kan cewa ya samu wannan abu. To kun ga ta wannan ɓangaren za mu iya cewa kamar yadda malam ka nuna kan cewa ba za mu iya cewa abu ne mara kyau ba ko abu mai kyau, amfaninsa shi za a duba, ko ba haka ba? Ya danganta da yadda shi wanda yake amfani da social media ɗin yake yi. Ya danganta shi wannan amfani yake da ita yadda za ta ƙarar da shi, za ta amfani shi duniyarsa da lahira, ko kuma yana amfani da ita ne yadda za ta cutar da shi. To malam, muna godiya. Za mu koma ga malama ita kuma mu ji irin wani irin shawarwari ko kuma wani irin bayani za ta yi mana dangane da yauwa. To kamar yadda malama dai tana da ɗan wannan ɗin sauti, amma duk da haka insha Allahu ba za ta kasa ba mu gudunmawar ta ba. Insha Allah za mu juya gare ta mu ji me ta zo mana da shi. To malama, kamar yadda malam muka yi masa wannan tambayar, me za ku iya ce mana dangane da ita amfanin social media ɗin?
To, auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Mm.
Yauwa, kamar yadda malam ya bayani kuma kuka yi bayani.
Mm.
Kamar yadda kuka faɗa a farko shine social media site ne za mu iya cewa ko kuma wasu application da aka ƙirƙira ba don komai ba sai don a samu jama'a a tsakanin su sada zumunci.
Mm. Sosai. Sosai.
Ko su tura wani bayani wanda idan da babu wannan site ɗin ko babu wannan application ɗin ba za su iya isar da shi cikin sauƙi ba.
Mm. Eh.
To in muka duba za mu ga hanya ce da take za mu iya sada zumunci cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Sosai.
Wanda kamar yadda kuka faɗa ta hanyar intanet ake amfani da shi.
Eh.
Wanda za mu iya cewa kusan duka duniya wannan abu ya riga ya je wa ko'ina.
Eh. Eh, sosai.
Yauwa, ya bayyana.
Mm.
Wannan kenan.
To.
To kamar yadda kuka faɗa a baya cewa kowanne irin misali site ko application tabbas akwai amfanin shi, akwai rashin amfaninsa.
Mm. Mm. Mm.
Kamar yadda malam faɗa, ta yiwuwa ba a kankin kansa rashin amfanin yake ba ko amfanin.
Eh. Mm.
Amma ga mutanen da su za su yi amfani da shi ɗin ta yiwu daga su ne.
Mm.
In suka ga dama su yi amfani da shi ta hanyar da ya dace, in suka ga dama su yi akasin haka.
Sosai. Sosai.
Kamar yadda aka faɗa, mutum muktar ne shi, yana da damar ya zaɓi, yauwa, ya zaɓi abin da yake so ya yi.
Eh, yana da zaɓi. Mm. Sosai.
Wannan kenan.
Mm.
To kaɗan, bismillah.
Muna jin ku malam, ci gaba. Mm.
Yauwa, kaɗan daga cikin amfanin shi ne za mu iya cewa social media gaba ɗaya kenan, sawa'an site ne ko kuma application, akwai ilmantarwa.
Mm. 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 Mm, sosai.
Yanda wani ko da bai je makaranta ba misali, ta yiwu ba shi da damar da zai je.
Eh. Mm.
Amma akwai bayin Allah da suke bayani kowane irin darasi kake so kuwa.
Sosai, eh.
Sawa'an darasi ne na addini ko akasin haka.
Mm. Sosai.
Wanda daga misalai ma duk da ba za mu iya cankan suna ba, akwai wanda za ki ga ta wannan hanyar site ɗin ko application ɗin bayanan wani malamin yasa suka samu ko dai addini ko suka dai samu wata fahimta suka faɗakantu daga shi.
Mm. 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 Ta yauwa, eh, sosai.
Wannan kenan. Ban da shi ba za mu iya cewa har da tarbiyyantarwa ma yana yi.
Mm.
Wani lokacin za ki ga mutum yakan samu kansa a yanayi wanda ya zauna a kan hanya biyu.
Mm.
Ya rasa shin me zan aikata, wannan ko wannan.
Mm. Sosai.
Katsaham za ki ga in yana bin wani Wani ɓangaren ko wani application ɗin zai iya tambaya in malami ne ce mishi shin kaza da kaza, ko da ku bai bayyana cewa kanshi ba ne.
Sosai. Mm.
Zai iya ɓoye kanshi ya ce a'a, akwai mai tambaya kaza da kaza.
Sosai, eh. Baya, eh, sosai.
Ba yawwa, ba tare da an san shi ba, ta nan ya mitance ya halle mushkilarsa.
Ƙarin sani. Yauwa, eh. Sosai.
Yauwa, matsalarsa ta kau. Ta wannan abin da malamin zai gaya mishi ko kuma akasin haka.
Eh. Mm. Sosai.
Wannan kenan kaɗan daga cikin za mu iya cewa ta hanyar ilmantarwa abubuwan da yake koya.
Eh, sosai.
Wani lokacin za ki ga ta hanya matsaltsalu dai na rayuwa da suke faruwa.
Mm. Sosai.
Wani ta yiwu shi ɗin ya san cewa ina da tabbacin cewa abu kaza shine, amma bai da dalilan da zai kawo.
Haka. Eh.
Wannan misali ta social media wani zai nuna mishi ko shi ya je ya gani.
Mm. Sosai.
Yauwa, yani ya za ce cikin sauri abubuwa suke yaɗuwa, kowa ne ce ka ga wannan abu kaza.
Mm. Sosai. Mm. Mm.
Ta yiwu shi matsalar ma ya haƙura da ita.
Sosai.
Sai gane yauwa ta nan gurin ga wata hanya da zan bi in maganin matsalar ta duba da me aka nuna wa'annan suka misali maganin matsalar su.
Eh. Eh. Mm. Haka.
Wannan kaɗan daga ciki kenan.
To malama, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. To kamar yadda malama ta yi bayani, ta ambaci irin su application da sauransu da site wanda shi ma za a iya amfani da shi wajen yin kasuwanci, ko ba haka ba? Ɗaya daga cikin amfaninsa kenan, wanda za ku ga yanzu mafi yawa ma kasuwancin sun koma online ne, ko ba haka ba? Duk da hanyar wannan media ɗin ne za mu iya cewa ake amfani da ita wajen masu kasuwanci su zo su sanya kayayyakin su domin su samu customers. Sannan kuma wata dama ce wacce ta neman ilimi online, wanda mutum yana wata ƙasar zai iya neman wannan admission a wata ƙasar online, ya zauna ya musharaka a cikin wasu daurori na ilimi wanda zai iya samu, kuma sannan bayan nan ya gama kuma ya fita da result mai kyau ingantacce, wanda wannan result ɗin duk duniya da zai je da shi za a karɓe shi. To kun ga ta wannan ɓangaren za mu iya cewa social media tana da matuƙar amfani, kamar dai yadda malam ya yi mana bayani kan cewa ya danganta da mutum yadda zai yi amfani da ita. To kamar yadda muka sani, za mu juya ga malam. Malam, kamar yadda muka sani kan cewa ita wannan kowane abu na rayuwa akwai amfaninsa kuma akwai aibobinsa. To me za ku iya ce mana dangane da aibobin shi social media ɗin, illolinsa za mu iya cewa?
To, kamar yadda a farko muka faɗa cewa social media akan kanshi ba shi ne ake siffanta shi da cewa abu ne mai kyau ko mara kyau ba.
Mm. Mm.
Yadda mutum ya yi amfani da shi shine zai zama mai kyau, mai amfani ko kuma ya zama mara kyau ko mai cutarwa.
Mm. Sosai.
Yanzu in muka yi la'akari da abin da yake faruwa a waƙi'i, za mu ga bayan an eh, a gaske bayan abubuwa masu amfani sosai da suke taimakawa rayuwar ɗan adam, to akwai kuma wasu abubuwan da suke su kuma suna cutar da rayuwar shi ta hanyar amfani da illa ne gare shi.
Mm. A gaske kenan ko? Mm, mm. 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 Illa ne gare shi kenan. Mm.
Ɗaya daga ciki shine yana cin lokaci.
Sosai.
Wani lokacin mutum idan bai tsara lokutan shi da kyau ba, to wasu abubuwan masu jan hankali a cikin abubuwan da suke gudana a social media sai su ɗauke shi awanni masu yawa ba tare da ya sani ba, ba tare da ya lura ba.
Haka. Mm. Sosai. Mm.
Waɗannan awannin rayuwar shi tana buƙatar waɗannan awannin.
Haka.
Zai iya zuwa yayi wasu abubuwan da za su amfane shi. Misali, ta yiwu ɗalibi ne na addini, akwai karatuka a gaban shi da yawa kuma yana so ya yi.
Sosai. Mm.
To amma wannan abubuwan masu jan hankali da suke cikin social media sun ɗauke shi bai lura ba, lokaci ya huce, sai ya zama wannan karatun ya tara mishi a kan shi, wataƙila ba lallai ya iya kammala shi, musamman in yau ya taru gobe ya taru.
Mm. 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 Haka.
To ɗaya daga cikin abubuwan cutar social media shine akwai cin lokaci idan mutum bai lura da kyau ba.
Gaskiya. Mm.
Na
Wato malam, za mu iya cewa kenan wannan wuce gona da iri wajen yin amfani da ita.
wajen yin amfani da media, eh, Hassan, da kyau.
Yauwa, eh. Sosai.
Sannan ɗaya wasu daga cikin abubuwan da suke cutar da mutane musamman matasa, matasan kuma maza da mata. Wani lokacin amma ba matasa ba, masu shekaru ma, shine yin ƙiyasi. Mutum yana ƙiyasta rayuwar da yake gani a cikin social media da rayuwar shi ta gaske.
Mm. Gaske, eh.
Wasu abubuwan da suke faruwa a cikin social media ba duka ne suke zama suke gaske ba.
Haka. Gaskiya ne.
Yanzu misali, matashi zai iya ganin wani labari, ya karanta labari cewa ga wani a ƙasa kaza cikin 'yan mintuna kaɗan ko 'yan kwanaki kaɗan ya zama miloniya, ya zama mai kuɗi.
Mm. Mm. Sosai.
Maimakon ya shagaltu da ayyukan da za su yi nasara a rayuwar shi, sai ya shagaltar da tunaninsa cewa shi ma ya za a yi irin wancan mutum ya zama mai kuɗi lokaci ɗaya.
Mm. Mm.
Alhali irin waɗannan labaruka akwai su tuntuntuni, amma zai wahala ka ga wanda ya ce maka shi hakan ta faru a kan shi ko kuma
Mm. Sosai.
Ko kuma shi ya ga wanda ta faru a kan shi. To amma shi ɗan adam a ɗabi'a shi in yana jin abu ko yana ganin abu a fim, sai yana jin cewa kaman gaske ne.
Gaske ne, eh. Baya tantance abin da yake gaskiya da rashinsa, eh.
Yauwa, eh, gaske, eh. To wasu mutane sai su ringa muƙayasan irin wannan rayuwar da suke gani a social media da kuma rayuwarsu ta gaske ta waje.
Mm. Gaskiya.
Wannan hakan yana cutar da su, yana hana su je su yi abin da ya kamace su a rayuwa.
Haka.
Shi ta sa ran su mu muna so irin wannan ne zai faru da mu.
Haka.
Ko kuma wani matashi saurayi ko wata matashiya budurwa misali, ta ga wani saurayin da suna soyayya da budurwar shi, ko da yaushe abin da take so yake mata, maganganu masu daɗi, ko yaushe cikin farin ciki da sauransu, sai ta ɗauka wannan abin da yake faruwa da gaske haka zai faru.
Mm. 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 Eh, lallai.
Sai ta ce to ni ba zan saurari kowa ba sai wanda zai min irin wannan.
Haka.
Ni miji irin wannan nake so.
Mm.
Alhali irin wannan mijin a waje babu shi.
Babu shi.
Sai tana ta jira sai irin wannan.
Mm.
Ƙarshe in ba sabon lokaci ya ƙure mata ta zo tana da na sani. Haka su ma ɓangaren matasa samari.
Sosai haka ne. Mm. Mm.
Ya ga wata mace ko a fim ko ya karanta labarinta a social media cewa ga yadda take wa mijinta, ga yadda take wa saurayinta, tun da suke kullum tana faranta mishi rai, kullum jin daɗi, kullum zancen soyayya.
Mm. Mm. Sosai.
Sai ce ni irin wannan nake so.
Mm.
Ni ba zan soyayya da budurwa ba sai irin wannan. Ba zan aure mace ba sai irin wannan. A halin irin wannan macen a waje babu irinta.
Babu ita.
Amma ya yaudaru da abin da ya gani a social media.
Mm. Sosai.
Ƙarshe sai ya ta neman abin da babu shi har lokaci ya ƙure mishi.
Mm.
To wannan ma ɗaya ne daga cikin abubuwan da suke da cutarwa.
Illoli, eh.
Sannan mun yi magana akan cewa akwai ilmantarwa a cikin social media.
Mm.
To shi ilimi, ba kowane ilimi ne ɗan adam yake da buƙatar shi ba. Idan muka fassara ilimi da cewa abu ne da ke shiga cikin ƙwaƙwalwa wanda baka san shi ba za ka san shi, sura da take cikin ƙwaƙwalwa.
Mm. Sosai.
Amma ka ɗauki ilimi da wannan ma'anar, to ba kowane ilimi ne ɗan adam yake buƙatar shi ba a rayuwa.
Haka.
Akwai ilimuka da suke amfanan mutum, su bunƙasa mishi rayuwar shi, su haifar mishi da ci gaba a rayuwa.
Mm. Mm. Haka.
Musamman rayuwa ce ta addini, tattalin arzikin shi ne, zamantakewar shi ne da wasu mutane wanda ba shi ba.
Mm. Mm.
Ilimukan da suke taimaka mishi wajen wannan, misali mutumin da zai sami ilimin da zai iya yin addinin shi da kyau, wannan ilimin zai amfane shi.
Mm. Sosai.
Wanda zai sami ilimin da zai iya bunƙasa tattalin arzikin shi zai amfane shi.
Sosai.
Wanda zai sami ilimin da zai iya kyautata mu'amalar shi da mutane, wannan zai amfane shi.
Mm. Mm.
To amma akwai ilimuka da yawa su kuma akasin haka ne.
Haka ne.
Ma'ana akwai ilimin da yake ya dace da fitira da kuma rayuwa da buƙatun ɗan adam.
Mm.
Akwai kuma wasu ilimukan kuma da gangan wasu ke yaɗa su don a daƙushe rayuwar wasu al'umma. Musamman wannan duniyar tamu kamar da muka faɗa, alaƙa da juna tana samun asali ne akan asasin buƙatu na ɗan adam.
Mm. Haka.
To kuma su waɗannan buƙatun suna cin karo da juna.
Haka.
Wani lokacin buƙata ta ci karo da buƙatar wani wanda ke mu'amala da shi, ko kuma a'a buƙatar ƙasata ta ci karo da buƙatar waccan ƙasar.
Mm.
To ana iya ƙirƙiran wasu ma'alumat waɗanda suke ba daidai ba a yaɗa su hanyar social media don a lalata ƙwaƙwalen matasan waccan ƙasar da muke da cin karin masalahohi da ita.
Mm. Mm. Sosai. Sosai. Mm. Mm. Samun ƙirƙirarrun labarai ko?
Ƙirƙirarrun labarai ko tarihi ba na gaskiya ba, irin waɗannan abubuwan, don a hana matasan waccan ƙasan yin abin da zai amfana da ƙasarsu.
Da ake samun su sosai. Mm.
Saboda me? Saboda ita wannan ƙasar da take ƙirƙirar labaran ita ta samu ta ci gaba.
Mhm. Eh, haka ne.
Saboda haka cikin abubuwa marasa kyau shine yaɗa ma'alumat waɗanda suke cutar da rayuwar ɗan adam.
Ɗan adam. Mm. To malam muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Duk da dai ana nuna mana kan cewa saura minti 1, amma ba za mu ɗan kafin ya cika insha Allah za mu ɗan ƙara wasu irin wasu illolin da suke da ita social media take da ita. Kamar malam, idan muka duba ko za mu ga kaman kan wasu suna amfani da accounts ɗin wasu, ko ba haka ba, wajen su je su ɗauka ba tare da izinin su ba, su je su yi ta yaɗa wasu abubuwa marasa kyau. To insha Allah ta'ala masu kallon mu, kafin mu ɗora a shi kan wannan ɗaya daga cikin illolin social media ɗin, lokaci ya mana halinsa, za mu tsaya a nan a wannan gaba. Sallallahu ala Muhammadu wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.